Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mu na yau. Bidiyon namu ne bidiyo ce gajeriya, za mu yi bayanin wani application ne a gurguje. So wani application yana da matuƙar amfani sosai, za mu bar muku link na wannan application a ƙarƙashin wannan bidiyo a description. Sannan kuma za mu iya ajiye muku shi a comment da sunan application ɗin da link nashi. Sannan kuma wannan application ɗin akan iya samun shi akan Play Store, sannan za ka iya aiki da shi akan wayarka ta iPhone, za ka same shi a App Store na Apple. Sannan kuma za ka iya downloading na wanda za ka yi aiki da shi akan kwamfuta ka. So wannan application ɗin za mu je kai sai mu je mu nuna yadda ake downloading nashi a cikin Play Store. So amma kamin nan mu je kai sai da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba ƙarƙashin wannan bidiyo ya ƙoƙari ya je a ƙasa wannan bidiyo danna mana alamar like, ya kuma yi mana subscribe, ya kuma yi liking, ya yi sharing na bidiyon nan da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu gashi. Abu na fara da zaka fara yi shine kai sai ka zo kai sai ka shiga cikin Play Store naka. Da ka shiga cikin Play Store naka zaka ga wannan applications da suke cikin Play Store naka kamar haka. So abun da zaka fara yi a nan shine sai ka zo inda ake searching, kai searching na Lightroom. Sunan application in Lightroom. So shi light na haske kenan ko na wuta wanda za a ce Lightroom gashi nan. So daga ka rubuta Lightroom kamar haka, wannan application in zai zo maka gashi nan kana ga. So aikin wannan application in shine gyara hoto, ƙara hasken hoto, gyara color. Kawai kai sai a nan ka gani na riga da na yi downloading. Wannan application zaka iya ganin mutum miliyan 100 suka yi downloading nashi. So kai sai daga ka tashi zaka je kawai sai ka buɗe, kai sai ka ci gaba da. So wannan Adobe Lightroom in gashi nan kamar haka, daga ka buɗe shi zaka shiga kai sai application ɗin. So yanzu a nan abun da zaka fara yi shine a ƙasa nan za ga wani green da alama hoto gashi nan da ya canja color da na riƙe shi. So sai ka danna a kan shi, sai ka zaɓi hoton da kake so ka yi editing da shi, hoton da kake so ka yi editing nashi akan wannan abu. Misali yanzu zan je kai sai bari in duba hoton da zan yi editing da shi mu ƙara ma hoton haske domin ku ga hoton. Bari kai sai zan duba hotona ko wani hoto hakan nan sai in yi aiki da shi. So misali yanzu, so wannan misali yanzu wannan hoto namu da ni da abokaina ne muka ɗauka. So yanzu kai sai gashi nan wannan hoto mun saka shi, bari mu je mu duba shi a cikin hotunan mu gashi nan. So yanzu abun da za ka yi a nan shine za ka yi editing na wannan hoto ka gyara shi yanda haske zai ƙaru da sauransu. So misali yanzu idan haske kake so ka ƙara, za ka iya zuwa kai sai akwai inda aka alama bulb gashi nan a ƙasa na riƙe. So daga ka taɓa zai baka yanda za ka gyara hasken hoton, ƙara contrast da sauran abubuwa da za ka yi aiki da su misali. Sannan kuma idan color wani kake so ka gyara akan hoton, za ka iya shi ma kai sai ka zo ka ɗan tattaɓa color in ka ɗan gyara color, so sai ka ga ka yi hoton ka ta yi kyau da sauransu. Yanzu ka ga na ɗan ƙara ja, so hoton ya ɗan ƙara abun nan daban. So akwai waƴansu abubuwa ma da dama waƴanda su kuma sai ka biya daga cikin wannan application in. Misali ka ga yanzu akwai high features, akwai wasu features da dole in za ka yi aiki da su akan wannan applications ɗin to dole sai ka biya. So wannan ne application ɗin, kai sai zan bar muku link da kuma sunan wannan application a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba.